Anani ce, ga tanan ga tanan ku a cikin garin Kalallaɓa. Akwai wani bawan Allah mai suna Malam Jalingo. Malam Jalingo dai yana siyar da biredi a cikin wata 'yar kasuwa da ke cikin garin. Duk garin babu mai siyar da biredi mai laushi da arha kamar Malam Jalingo. Mutumin kirki ne, mai son jama'a, mai kyauta kuma wanda ya san ya kamata. Hakan ya sa yake da abokai da yawa, babba da yaro, kowa abokinsa ne. A cikin abokan nan nasa kuwa akwai wani mutum mai son zuciya, sunansa Malam Saminaka. Malam Saminaka dai ɗan karen wayo ne da shi. Malam Jalingo bai gane hakan ba, shi dai kawai yana son abokinsa so na tsakani da Allah. Malam Saminaka kullum sai ya zo gurin Malam Jalingo, ya zo yana ta jansa da hira. A ƙarshe sai ya ce masa, Malam Jalingo, ni fa so nake in tafi in je in ɗan yi buga-buga ko na samu na abinci in kai wa yaro na. Kaga tun safe ko hatsi babu a gidana, balle a dafa wa yaron nan ya ci. Gwanda mu ma manya ne da ni da mahaifiyarsa, shi kwa yaro mai isa ne. Bari in je in ɗan buga-buga ko na samu wani abu in kai a dafa masa ya ci. Malam Jalingo da ya ji haka sai ya ce, haba, menene amfanin abota idan har ina siyar da biredi amma kuma ɗanka yana wuni da yunwa? Ko kai kanka bai kamata a ce ka wuni da yunwa ba da kai da iyalinka. Sabida haka bari in samu leda in zuba maka biredi ka je ka kai masa ya ci da shi da mahaifiyarsa. Kai kuwa kafin ka tafi ka zauna ka ci iya cinka. Bari in je wancan shago in karɓo maka shayi kofi ɗaya ka haɗa da biredin ka ci ka ƙoshi. Akwai wata mata a cikin kasuwar mai suna Hajiya Lauratu. Hajiya Lauratu yau da gobe har ta gane cewa Malam Saminaka wayo yake yi wa Malam Jalingo. Kullum ya zo ya zauna ya ta jan shi da hira. Sai an ɗan jima sai ya ce wai bari ya je ya samu wani abu ya kai wa iyalinsa su ci, sabida ya san Malam Jalingo ba zai taɓa barin su da yunwa ba. Kullum haka, kullum haka, har ta gane take tsegunta wa mutanen kasuwa tana cewa, shi fa Malam Saminaka fa an ga banza, kullum ba shi da aiki sai dai ya zo nan yana yi wa Malam Jalingo wayo da sauransu. A kwana a tashi, sai da Malam Saminaka ya cinye jarin Malam Jalingo, ya zamana abokin nasa ba shi da ko biredi ƙwaya ɗaya da zai siyar a kasuwa. Gashi ana muku-mukun sanyi a cikin garin nasu na Kalallaɓa. Anani ce, ga tanan ga tanan ku a cikin garin Kano. Anti Anani za ta yi gagarumin taron yara wato Anani and Kids Fun Fair a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anti Anani ne kaɗai inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu a ranar 21 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place wanda ke lamba 26 a Bus Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo mun da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Mu sani cewa babu tikiti a ranar wannan taro, wato ba za mu siyar da tikiti a bakin ƙofa ba. Muna fatan kowane yaro zai mallaki tikitinsa kafin wannan rana. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Amma haka Malam Jalingo zai fito yana ta yawon neman abin da zai ci. Yayi nan, yayi can, yayi nan, amma ina abu ya ci tura. Shi ko yana ɗan jin nauyin abokin nasa ma, wato Malam Saminaka. Kai, tukunna ma dai Malam Jalingo bai san cewa Malam Saminaka yana da ɗan arzikinsa ba, tunda kullum yana zuwa ya marairaice masa. To, yana masa kallon shi ma ba shi da shi, balle ma har ya je ya same shi ya roƙe shi wani abu. Abin da bai sani ba shine Malam Saminaka shi ma yana da sana'arsa, amma baya zuwa gurin, sai dai ya zuba yara su yi masa, su sai kayan abinci da kuɗin da aka samu a kai masa gida. Sabida haka a kullum ba a rasa abinci a gidan Malam Saminaka. Gashi nan Malam Saminaka da shi da mai ɗakinsa ta dafa musu abinci kala-kala, ga su shinkafa har da nama da salak, ga biredi nan ta gasa musu daga gefe, ga su nan sun zauna suna ta cin abinci abinsu. Ga ɗan gidan Malam Saminaka nan shi ma an cika masa kwano fal da shinkafa, ga farfesu a gefe, ga ɗan miya a cikin kwano.
Amma ya kasa cin abincin. Da mahaifinsa ya tambaye shi dalili, sai ya ce wa mahaifinsa, "Baba, ni wannan abincin ya yi min yawa, ka tuna abokinka Malam Jalingo? Jiya na gan shi a zaune a ƙofar gidansa, duk ya rame kamar ba shi da abinci. Shekaran jiya ma na biya ta teburinsa da na bi hanyar kasuwa domin in gaishe shi. Sai maƙocinsa yake gaya min cewa ai ya daɗe bai zo kasuwa ba, saboda jarinsa ya ƙare. Baba, ina ganin ya kamata inna ta ɗan dinga zuba min abinci a kwano ina kai masa, shi ma yana samu yana ci. Ko kuma ka ɗan auna hatsi, dawa, shinkafa da sauransu in kai masa, shi ma ya samu na abinci." Buɗar bakin Malam Jalingo sai cewa ya yi, "Kai ɗan nan, ka guji hassada. Idan mutumin nan ya san cewa ina da kayan abinci da yawa a gidana, abotanmu zai iya lalacewa domin zai fara min baƙin ciki da hassada. Kaga maganin kar a yi, kar a soma. Kai dai ci abinci ɗana, ci ka ƙoshi kaji." To, duk abin da ya yi farko zai yi ƙarshe. A nan za mu iya cewa jarin Malam Jalingo ya dawo. Daman ba a taɓa samun wanda arzikinsa ya ƙare sabida yana sadaka ba. Sabida haka duk abin da ya same shi a wannan lokacin wani jarabawa ne. Gashi kuwa komai ya dawo, ya samu ɗan jarinsa, ya dawo da sana'arsa kamar yadda ya saba, kuma yana ciniki, amma duk da haka bai daina sadaka ba. Ya murmure abinsa. Shi ko Malam Saminaka, labari ya kai masa cewa abokin nasa wato Malam Jalingo ya dawo bakin sana'arsa. Sai ya gaya wa matarsa ya ce, "Ke, ya fa kamata in je in duba abokina, in je in gaishe shi fa, domin mun ɗan kwana biyu ba mu haɗu ba." Matar tasa ta ce, "To." Malam Saminaka ya shirya ya kama hanya ya tafi gurin teburin abokin nasa, sai ya tarar baya nan, sai kwa ya bi shi gida. Bai ma ƙarasa gidan ba ya gan shi a hanya, ya ce, "A abokina, rai kan garai, kwana da yawa, ina ka shiga ne? Na ji labarin an ce ka yi tafiya. Wato har ma ka yi tafiya ka manta ni ko?" Malam Jalingo ya ce, "Ayya, Allah sarki abokina, ni na isa in manta da kai? Aminta ai bai ce haka ba. Ban yi tafiya ba, kwana biyu ne dai na ɗan ɓuya saboda wasu abubuwa sun ɗan min yawa, amma ka yi haƙuri, yanzu na dawo daidai, mu ci gaba da zumuncinmu yadda ya kamata. Sai ya ce masa, "To yanzu ina ka nufa?" Malam Jalingo ya ce, "Kasuwa zan je mana." Ya ce, "Au, kasuwa za ka je a ƙafa? Ina keken naka?" Malam Jalingo ya ce, "Ayya, ai na siyar da shi." Ya ce, "Ka siyar? Me yasa ka siyar da kekenka da kake hawa kake zuwa ko ina da shi?" Malam Jalingo ya ce, "Kai dai bari, ai kwanaki na shiga cikin wani yanayi ne mara daɗi, sai da ta kai ta kawo abinci ma babu a gidana. Shine na ɗaga keken na siyar don in ɗan ciyar da iyalina. Ka ji dalilin da yasa na siyar da keke na." Sai Malam Saminaka ya ce, "Au, ai ko ina da wani tsohon keke da yake jiya jiya nan na sayi sabuwa dal. Sai dai keken nan fa sai a hankali, ina jin ma sai an ɗan gyara, amma zan iya baka aro, in ya so a madadinsa sai ka ɗan dinga bani biredi, ni kuma ina ɗan ciyar da iyalina. Ka san dukkaninmu sai a hankali." Malam Jalingo ya ce, "Za ka bani aron keke? Aiko na gode, na gode abokina. Kar ka damu, in da biredi ne, aiko zan dinga baka kana kaiwa gida." Washe gari kuwa sai ga Malam Saminaka ya ɗauko wani kwarɓaɓɓen kekensa ya kawo kasuwa. Ya zo ya miƙa wa abokin nasa, wai ya dinga ara yana zuwa kasuwa, shi kuma a madadinsa sai ya dinga bashi biredi kullum yana kaiwa gida. Malam Jalingo yana gani ya ce, "Kai, na ko gode, ai gyaran ma da ke jiki ba shi da yawa. Ɗan gurin nan ne kuma ina jin akwai wasu ‘yan katakwaye da zan ma iya sawa in gyara." Malam Saminaka yana jin an ce katako, sai ya ce, "Au, kana da katakwaye? Ai kuwa in gaya maka saman ɗaki na akwai inda yake yoyo. Ni da ma zuwa kai ka sa katakayen nan ka gyara min saman ɗaki na, kaga mun kusan shiga damuna." Allah sarki. Malam Jalingo ya ce, "To, ba komai, sai in zo in gyara maka, amma ka bari da yamma idan na tashi daga kasuwa sai na zo in gyara maka. In ya so ni kuma na kai wa mai gyara in ɗan bashi wani abu ya gyara min keke na." Malam Saminaka yana da son kai, ya ce, "To shikenan abokina, sai ka zo." Yamma na yi kuwa Malam Jalingo ya tafi gidan Malam Saminaka kamar yadda ya yi alkawari, ya tarar da shi kuwa yana tsaye yana ta jiransa domin ya zo ya gyara masa rufin ɗakinsa. Nan da nan kuwa Malam Jalingo ya kama aiki, ya yi ya huta, ya yi ya huta, ya yi ya huta, har ya kammala, ya gaji sosai.
Ya koma gida da ƙyar, ya je ya nemi guri ya kwanta. Washe gari kuma Malam Saminaka ya kuma zuwa gidan Malam Jalingo, ya je ya same shi. Ya ce, "Abokina, ya kwa keken nan da na baka aro, ka kai an gyara maka kuwa?" Ya ce, "I, na kai an gyara min, an ji mama mai gyaran ya ce in zo in karɓa." Ya ce, "To abokina, shikenan shikenan, tun da na baka aron keke, akwai wani ɗan alfarma da nake son kai min." Malam Jalingo ya ce, "Ina jin ka, abokina." Ya ce, "Ka ga akwai wani buhun fulawa a gidana da aka bani kyauta. Ni kuwa wannan buhun fulawa me zan da shi, ya min yawa, gashi babu sauran kayan abinci a gidana. Shine na ce ko za ka ɗauka idan za ka tafi kasuwa, ka tafi da shi ka ɗan sa a gefen ka, shi ma ka ɗan siyar min. Kana siyar da biredin ka, kana siyar da fulawan nan, kana aunawa, zuwa da yamma wataƙila ya ƙare." Malam Jalingo ya ce, "To, in dai wannan ne ba matsala. Idan na tashi tafiya kasuwar na biya in ɗauka, sai in je in siyar maka, abokina." Haka dai Malam Saminaka i dinga sa abokinsa yana yi masa ayyukan ƙarfi kala-kala, kala-kala saboda ya bashi aron keke. Keken fa ɓaɓurkan keke. Kuma duk da haka baya fashin zuwa teburin Malam Jalingo domin ya karɓi biredi ya kai wa iyalinsa a gida. Kullum sai ya zo da kwando, kuma sai ya cika kwandon nan da biredi ya kai gida. Nan ma da kuka ga Malam Jalingo yana kiwo, ba dabbobinsa ba ne, dabbobin abokinsa ne Malam Saminaka. Wata rana da daddare ana ruwan sama, ana ruwa kamar da bakin ƙwarya. Gashi dare ne. Sai kawai Malam Jalingo yana cikin bukkarsa ya ji ana ta bubbuga ƙofa, ana ta bubbugawa. Ko da ya je ya buɗe, sai ya ga abokin nasa ne Malam Saminaka. Ya ce, "Abokina, lafiya kuwa na ganka a cikin ruwa haka?" Ya ce, "Ina fa lafiya? Ka san yaran yanzu ba sa jin magana. Kaga ina zaman zamana ana wannan ruwan, ina Allah Allah in nemi guri in kwanta. Na ji ihun ɗana. Ko da na fito sai na gan shi ya faɗo daga bishiyar mangwaro ya karya ƙafa. To, ka san kwanaki na baka aron keke. To ni kuma keke na ya samu matsala. Shine na zo in ce maka don Allah ko za ka hau keken nan, kai maza ka je gidan Malam Audu mai gyaran targaɗe. Ka je ka goyo shi a baya ka kawo shi ya gyara karayan nan. Saboda idan yaron nan ya kwana a haka ta yi tsami, to fa ba mu da kwanciyar hankali a gidan nan." Malam Jalingo ya ce, "A a a a, ko da yake har wa yau ba a kawo min keken nan daga gurin gyara ba, amma zaman me nake, bari na yi maza in garzaya da ƙafa in je in kirawo shi in taho da shi har gida. Amma ka san garin yanzu ko ina duhu, na ga ka taho da 'yar fitila, ko za ka ɗan bani aro in haska saboda in ga hanya da kyau, ka san idon nawa sai a hankali." Malam Saminaka ice, "A to in na baka ne kuma in koma gida da me? Ka dai yi maza ka cika saladanka ka je ka kirawo wannan mutumin. Ka ga yaron nan ya cika mana kunnuwa sai kururuwa yake, sai ka ce ni na ɗora shi akan bishiyar mangwaro." Allah sarki, Malam Jalingo yana jin haka ya ce, "To shikenan, bari na yi maza na je." Ya kwa kama hanya a cikin dokar daji da daddare, gashi ana ruwan sama. Ya yanki dajin nan da gudu domin ya je kirawo mai gyaran targaɗe. Sai dai kash! Bai san sanda ya afka cikin wani kwatami ba, ashe wani ƙaton rami ne ruwa ya cika ramin nan. Gashi dare ne babu kowa, sabida haka ba wanda ya ga sanda Malam Jalingo ya faɗa cikin wannan rami cike da ruwa. Matar Malam Jalingo ta yi ta jiran mai gidanta ya dawo, ta ji shiru har gari ya waye. Da ƙyar ta fita ta kirawo mutane maƙota da kowa da kowa, ta sanar da su cewa ita fa mai gidanta tun jiya da daddare da ifita bata kuma jin labarinsa ba, gashi har gari ya waye. Mutanen gari kuwa aka shiga nema, kowa yana ta neman Malam Jalingo. Can yara suka je suka hango hularsa a kan wannan kwatamin, wato kan wannan ramin da ya faɗa ciki. Shikenan kuwa mutane suka ce, "Ayya, ya faɗa cikin wannan ramin har ya mutu." Kuma ma kamar ruwa ya janye gawarsa. Aka bazama aka yi ta neman gawan Malam Jalingo, amma fa abu ya ci tura. Ba a gano gawansa ba bayan kwana da kwanaki, har iyalinsa suka haƙura. Ga mutanen gari nan suna ta shirya masa zaman makoki. Malam Jalingo mutumin kirki ne, kamar yadda na baku labari, kowa abokinsa ne, babba da yaro. Ga mutane nan ana ta shimfiɗa tabarmi. Ko ina da ko ina gari kuka ake, kowa ya yi rashin Malam Jalingo. Wani abin mamaki shine har aka kusan share makoki, ba a ga ko inuwar babban abokinsa wato Malam Saminaka ba. Kowa da kowa har da manyan gari sun zo gaisuwa gidan Malam Jalingo, amma ban da abokinsa.
Wanda sai ranar 7. Sai gashi nan kuwa ya ciyo shadda sai ka ce wanda za shi ɗaurin aure. Ya zo yana wa mutane gaisuwa, yana sannan mu fa jama'a, ya haƙurin mu na rashin Malam Jalingo. Wayyo, Malam Jalingo mutumin kirki ne, aboki ne na gari, kaza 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 kaza. Ashe akwai wani tsoho, wato Baba Murtala. Baba Murtala dai dukkanin abin da yake wakana tsakanin abokan nan guda biyu ba a bayansa yake faruwa ba, ya san komai, kuma a lokuta da dama ya sha jawo Malam Jalingo kunne da ya kula da wannan aboki nasa domin yana da son zuciya da son rai. Amma ko da yaushe Malam Jalingo yake ce masa, menene amfanin abota idan aboki ba zai iya taimakawa abokinsa ba? To da dai Baba Murtala ya hango Malam Saminaka yana yi wa mutane gaisuwa, nan fa ya fusata ya zo ya same shi ya ce, yo ba kai ka kashe shi ba? Ina kai ka tura shi ya je ya nemo mai gyaran targaɗe a wannan tsohon daren ana ruwan sama kuma ka hana shi fitila? Iye? Ai na san abin da ya faru. Kuma Malam Jalingo ba mutuwa ya yi ba. A lokacin da ya fada cikin wannan kwatamin na hango shi, na yi maza na curo shi, na kai shi gidana na ɓoye shi, kuma na yi hakan ne domin ya san ko kai wani irin aboki ne. Gashi nan da a ce mutuwan ya yi da gaske, da ba za ka zo gurin makokinsa ba sai ranar 7. To na yi haka ne saboda ina so in nuna masa ko kai wane ne, kuma gashi nan ya shaida, kuma mutanen gari sun shaida. Mutanen gari, wannan shine Malam Saminaka. Gashi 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 ya ba wa mutanen gari labarin abin da ke wakana a tsakanin abokan biyu, inda mutane suka yi ca akan Malam Saminaka ya fita da kunya daga wannan guri. Shi kuwa Malam Jalingo a lokacin ya san abokinsa kowane irin mutum ne, kuma ya koyi darasi. Ya gode wa Baba Murtala, kuma bayan ya ɗan kwana biyu ya watsake ya koma bakin sana'arsa. Ya koyi darasi, kuma yanzu ya iya bambancewa tsakanin amini na gari da kuma mutane masu son zuciya. Kun san wannan wane ne? Ku canka mana. Malam Saminaka ne ya ƙara dawowa wurin abokin nasa. Ku kalli idonsa. Kun ga abin da yake nufi? Yana nufin a ƙara bashi biredi domin ya kai wa iyalinsa. Shi kuma abokin nasa Malam Jalingo ya ce, abokina inda kunya ai bai kamata ka ƙara zuwa teburina ba. Yanzu ne na rufe idanuna kafin na buɗe su, ka ɓace min daga gani. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jira amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.